Yawa.
Na ce na je Cote d'Ivoire saboda ban kokowa ba, sun ƙi mun komi.
Suwa?
Adarawa mana.
Tofa, yayin da ake saura 'yan kwanaki a fara kokowar kofin shugaban ƙasa a cikin ƙasar Nijar, wani abu na faruwa tsakanin ɗan kokowar nan, ko mu ce shahararren ɗan kokowar nan, ko kuma sarkin 'yan kokowa na ƙasar Nijar, Abba Ibrahim, shi da Adarawa 'yan Nijar wanda suke zaune a ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan al'amarin dai al'amari ne wanda bai ma Adarawan da suke zaune ƙasar Cote d'Ivoire daɗi ba, dangane da wani faifan bidiyo da ya fito yana yawo inda Abba Ibrahim yake ƙorafin cewa zuwan shi ƙasar Cote d'Ivoire, Adarawan ƙasar Cote d'Ivoire ba shi mishi komi ba, ko kuma ba su tallafa mishi da wani abu ba, inda wannan magana ba ta ma Adarawan ƙasar Nijar daɗi ba, inda tuni ma suka fito suka maida mishi martani. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon, za ku ga yadda lamarin ya kasance. Shi dai Abba Ibrahim ya fito yana magana ne dangane da cewa zuwan shi ƙasar Cote d'Ivoire, Adarawan ƙasar Cote d'Ivoire ba su mishi komi ba dan bai yi kokowa ba. Ya ci gaba da cewa yaro guda ya san ya ba su jikka 2 yayin da aka zo ana masa kiɗa. Wannan magana dai bata ma Adarawan da suke zamne ƙasar Cote d'Ivoire daɗi ba, inda tuni ma sun fito sun ba da martani. Amma a yanzu zan saka muku cikakken bidiyon na Abba Ibrahim inda ya yi wannan magana. Mutane da dama kuma sun fito suna ƙorafin cewa idan aka kalli wannan bidiyo, bidiyo ne wanda Abba Ibrahim ya yi shi kamar cikin wasa da dariya, tunda yayin da yake maganar ma ya yi maganar ne yana dariya. Amma kuma yanzu ku kalli cikakken wannan bidiyon domin ku yi shari'a kuma ku gaya mana ra'ayinku a komantar. Kuma za ni sa muku bidiyo inda Adarawan ƙasar Cote d'Ivoire tuni suka fito suka ba da martani dangane da wannan lamarin da yake faruwa tsakanin sarkin 'yan kokowa Abba Ibrahim da Adarawan ƙasar Cote d'Ivoire. Adarawan ƙasar Cote d'Ivoire dai sun ce an kira Abba Ibrahim ne, an tura mashi maƙudan kuɗi don ya zo ƙasar Cote d'Ivoire ya yi kokowa. Sai bayan ya iso ya ce shugaban shi ko mai gidan shi Yakuba ya hana shi kokowa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan shiri da na shirya muku dangane da rikicin da yake faruwa tsakanin shahararren ɗan kokowa da Adarawan da ke zaune a ƙasar Cote d'Ivoire. Sai ku gyara zaman ku domin kallon cikakken wannan shiri. A sha saurare lahiya.
Yawa.
Na ce na je Cote d'Ivoire saboda ban kokowa ba, sun ƙi mun komi.
Suwa?
Adarawa mana.
Amma
Kamata sun tarbe ni hannu biyu, kaga zan ji daɗi. Yaro ɗaya kaɗai, yaro ɗaya da ake mun kiɗa, na rantse da Allah shi ne ya zo ban jika 2 da ake mun kiɗi.
Kacal.
A shi kaɗai, yaro ɗan ƙarami shi kaɗai ban jika 2, yaron na Allah mai albarka.
Adarawa sun sha ƙasa. Adarawa sun sha ƙasa.
Ina fatan kun ji magana da shahararren ɗan kokowa ƙasar Nijar Abba Ibrahim ya yi dangane da abin da ke faruwa tsakanin shi da Adarawan ƙasar Cote d'Ivoire. Yanzu kuma sai ku gyara zama in sa muku cikakken bayani na martanin da suka maida mishi dangane da wannan lamari. Lamarin ne dai za a cewa bai ma Adarawan daɗi ba, tunda har ga sun kai ga maida martani dangane da wannan magana. Sai ku saurari cikakken bayani dangane da wannan martani da suka maida ma Abba Ibrahim.
Assalamu alaikum, Malam Musa. A ƙana.
Amin alaikum salam. Muna lafiya, Shu'aibu Saba.
Saba. Malam Musa, a matsayinka na mashawarcin harkar koko gargajiya a nan ƙasar Cote d'Ivoire, game da wannan kokowa da aka ta sallah wadda ta gayyato duka 'yan kokowar Nijar sun ka saka a nan ƙasar Cote d'Ivoire, musamman har da shi kai ne jagoran 'yan kokowa na wanga lokaci, Abba mai takobi kenan, sarki, inda muka ga wani shahin bidiyo da yiwo jiya wanda ya ba mu matukan mamaki. Menene labari ko ko menene gaskiya wannan al'amarin, wannan zakwa tashi inda yake shin bakin cikin ya zaka Cote d'Ivoire kuma bai samu komi ba, har ma a cikin bidiyo abin ba haushi inda yake cewa wani yaro ne ƙarami kawai ya ba shi jaka 2. Malam Musa, menene gaskiya al'amari game da wannan sha'ani, game da abin da ka gani da idonka, da shike dai kun zo wurin wasa, ku ne organisateur ma gaba ɗaya na wannan kokowa, yaya al'amarin?
Da farko sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Sha'ibu Garhanga, na shi daɗi wannan tambaya da kai mini, amma zan baka labari kaɗan daga abun da na sani. Lalle hakikanin gaskiya muna cikin comité d'organisation na harkar kokowa. Na farko dai ni animateur ne, kuma bisa ga tafiya ta kokon sai je suis chargé aux affaires culturelles, kuma wasu duka harkoki na al'adu mu muke gudanar da su a nan ƙasa Cote d'Ivoire. Kuma kamar da kai bayani, Abba Ibrahim ya samu kyakkyawan tarbo na nan ga ƙasar Cote d'Ivoire, tunda kafin ya ɗago sai da aka tura mishi kuɗi ya zo na ga. Ranar da ma na zo aka wace kokowa, na zo na tarda shi bakin gidan Alhaji Gile Zamne, ina tare da Petit Frère Dawu Yaro. Na zo na ji yana maganganu, na yi kalmin shi, nake a'a, Ire-iren wannan maganganu a matsayinka na sarki 'yan kokowa ka bari ya ce zai hau bisa yanar gizo ya faɗi abubuwan da ya ga dama, nake mishi a'a. Dan magana abinda suka ce, abinda aka bashi kuɗi 1 miliyan 2 sa aka bashi.
Aka bashi kayan shi taho.
Amma magana da na shi sai suka ce Abba ya ce Yakubu ya ce kar ya yi kokowa. Ana Aibo Hassan da kanshi ya ce in shi ne wallahi in ya fasa kokowa ko shi da zina ta a yi shi, tunda kokowa ta kawo shi. Ba ya ka dai in faɗi a matsayina na sarki ba.
A matsayin ka na sarki.
Tunda yau muka tsaya muka diba shekara da shekaru Abba in ya zaka nan shi da samu kyakkyawar tarba.
Ƙwarai ko.
Amma bai kamata yau ya tako bisa yanar gizo ba. Gaskiya ire-ire wannan abubuwan su da suka dan kokowa usu ne ba su ne mu mun tabbata bambanta dan kokowa ba. Mutanen mu na adar in dai kana da ƙarfi ka kada, wallahi wallahi za su yi maka alheri.
Eh, wato Malam Musa, na fahimci wani abu, shi da kai ne yayi bayani cewa wai dan bai yi kokowa ba. Kenan a nan shi da kai ne ma tabbatar da cewa dan wasa
shi suke so su gani ba kamar ya zo ya yi zamna ba, ka gane? Kuma na kuskure ne ya ce Yakubu ya ce kai ya yi kokowa. Kuma Yakubu mai gidan shi in ma ya gaya ma wannan tsakaninka da shi bai kamata wata magana ta yi ba.
Gaskiya.
Tunda kaga ran nan Alhaji ila mutane da yawa sun yi ta kiran shi. Ya za a ka tura ma mutum kuɗi har 'yan miliyon, yanzu kuma yanzu ka yi reclamin wasu kuɗi 'yan miliyon 2 sa haka aka bashi, ya ce bai kokowa. A ce ma Alhaji ila ka je ka yi ƙara za a baka kuɗi, ya ce a'a, shi ya yi ƙarfi wanga abu tunda yana da mashawarta na gari, babu laifi ba dai 'yan miliyon 2 san bai da gashi an cika an bashi. Da haka dan Allah da Annabi bai kamata mutum guda ya yi laifi sai ka haɗe duka mutane ka ce mutane ba su kyauta ba.
Gaskiya Abba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah Malam Musa, mun gode da wannan amsar ka bayar. Allah saka da hairan, Allah ya bar mu.
Har yanzu dai muna a jihar Tawa dangane da matsalar dabbobi wadda addakwai a jihar Tawa. A shekaran jiya mun kawo muku wani bidiyo da shahararren ɗan gwagwarmayar nan Malam Hassan Ikadi yake magana dangane da tsadar dabbobi wadda addakwai a jihar Tawa. A yanzu ma mun kawo muku sauran ƙarashin maganar rashin dabbobi, dalilin da yasa dabbobi suke tsada a jihar Tawa ko kuma dalilin da yasa babu wannan dabbobi a jihar Tawa. Ga dai cikakken bayani daga bakin shahararren ɗan gwagwarmayar nan Malam Hassan Ikadi.
Kamar yadda muka gabatar da bayani, yau muna ranar Litinin 16 ga watan 10 Shawwal hijira 1446, ya yi daidai da 14 ga watan 4 Abril miladiya 2025. Zan sake fashin baki a cikin bidiyon da na gabatar a shekaran jiya ranar Juma'a, wanda muka yi bayani akan dabbobi da ake saya. Ana tahiya da su ƙasashen waje, musamman ma ƙasar Alger. An samu ɗaiɗaiku waɗanda ba su fahimci menene ma'anar kalmar da ake nufi ba. Tunda bidiyon aƙalla mutanen da sun kai kallo ne saman yanar gizo na TikTok zauke yau sun haura mu mutum sama ga 60,000. Ana fahimta, waɗanda suka kalle shi ba da waɗanda suke amfani da shi ba ta hanyar yaɗa labarai ta WhatsApp da sauransu. Wannan bayani ba mu yi shi ne ba don cin zarafin wani mutum. Kuma ba mu yi shi ne ba don hana kasuwanci ga su 'yan kasuwar bisa shi. Sai dai abin da ake so ko da wani lokaci matsayinka ɗan adam mai hankali ka fahimta. Kowace ƙasa ta duniya tana da reglema nata na ƙasa wanda take azawa aka hango wata matsala wadda za a fuskanta nan gaba ta dalilin wannan abu. Ƙasa tana iya riƙe wannan abu ta ce ba zai hita a cikin ƙasarta ba. Saboda mi? Saboda 'yan ƙasa su amfana da shi don su suka yi cancanta da shi. Ana fahimta? Na biyu, in aka ga wani abu zai shigo a cikin ƙasa, akwai kuma ƙasa tana da irin wannan abu, wannan abu zai kashe mu abin da a cikin ƙasa kasuwa. Ƙasa tana da damar da za ta hana shigowa wancan abu, saboda wanga na cikin ƙasa ya yi kasuwa, 'yan ƙasa su ci amfani shi. Ana fahimta? Wannan kowace ƙasa ta duniya tana da wannan tsari. Ita kanta Alger ɗin da ke da karnan farautar da suke ta haushi yanzu haka. Ai abubuwan da kuke cewa ana sauwa daga Alger ana kaza, ai ba hayya ta aka kamo a taho ba daga Alger an ɗauko an taho. Ai akwai abubuwa waɗanda dokoki ne ƙasar Alger, mu muna da labari, wanda baka isa baka ɗauko wannan abu ka kamo hayya tiryan tiryan ka ce ka hito da shi wallahi. Sai dai ka yi furar ke shi. Ana fahimta? Saboda ƙasa bata yarda a yi amfani da wannan abu a hito da shi ba, saboda mi? Saboda kishin ɗan ƙasa kai ya nemi wannan abu ya rasa shi.
Ka abin nan yayi ma ɗan ƙasa tsada ta inda zai aza hannuwa da kai ya ce wala haula wala quwwata, abu ya gaza sayuwa. Wannan kowace ƙasa akwai haka. Ana fahimta? Saboda mu ba mu yi wannan bayani na ba don cin zarafin wasu mutane ko cin zarafin Alger ko Cote d'Ivoire ko wani abu. Mun ce ƙasa ta duba. In babu wata matsala, babu wata matsala. In akwai matsala, muka ce ƙasa ta hana fitar waɗannan dabbobi, saboda zaman da ake yanzu dabbobi su yi tsada a cikin Nijar. Ana fahimta? Kenan in an ce wata ƙasa na tumayowa ta zaka ta kwashe dabbobin da ke cikin ƙasa, wai ba ƙariya na dabbobin za su ba. A za a kai inda shi ɗan ƙasar ba zai iya saye ba. Kuma in ɗan ƙasar ya kasa saye, koke-koken za su koma ga gwamnati na. Za a ce gwamnati kaza ai lokacin ta ma bisa ma da muka zuwa mu buga rago ko tumkiya mu sayi jika 50, yau gashi mun gaza saye ne cikin ƙasar mu. Kuma kai wanda kaka bugun gaba an zaka an saye gare ka da tsada, in ka sai da wannan da tsada wata gubata an ka baka, wallahi in ka koma ko ka tafi da kuɗin ka ba za ka iya sayo shi. Ana fahimta Hausa ɗin? Ba abin da za ka ɗan samu wanda bai kai ya kawo za ka tunani ba, a kai tunanin nan gaba ya al'amari zai kasancewa. Saboda haka wannan mu shine shawarar da muka ba da, kuma muna nan daram a kanta. Babu gudu babu ja da baya game da duk abin da muka ga zai cuta ma ƙasar Nijar. Wallahi rayuwar mu ce muka ba da game da Nijar. Muna yi na lillahi fillahi, ba don tsokanar wani mutum ba kuma ba don tozarta wani mutum ba. Kuma in dan haka muka, Allah kashi ba mu nasara duniya da lahira.
Amin.
Eh. Muna yi na dan ƙasar mu Nijar, dan al'ummar Nijar, talakawan Nijar su amfana da abin da ake bayani. Wannan shine dalili kawai. Saboda haka na muka ce gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki a irin wannan yanayi. In aka yi bincike aka ga babu wata matsala, to babu laifi. Talaka dai sun ba da shawara. Mun gani na nan ga esansu ne ke gare mu, namu na Zakariya. Na gwamnati na gino shi ne aka a tono a cayo. 'Yan ƙasa wasu gurɓatattu suka maida shi jika 3 suna saida mu mutum. Jika 3 litir guda. Jika 3 litir guda ɓangaren Arlit da Agadas. Sai da gwamnati ta tahi tsaye ta ɗebe wasu mutane, ta kori wasu mutane, ta jaye wasu mutane, sa'annan aka daidaita wannan al'amari. To wallahi wallahi irin wannan ku zai kasance da dabbobin Nijar. Kuma ta wata hayya sai a tai a komo yau a ce maka ayi laye ko bayan laye suna ya kama ka da jikakka 100 ka ga samun rago. Kuma ƙarshen al'amari kukan zai komo na ga gwamnati. A ce gwamnati cani ai gashi bisa shan ma ba su sayuwa. Saboda su waɗannan mutane karnan farautar turawa, karnan farautar 'yan siyasa a shirye na suke ga waɗannan abubuwa. Suna nan suna jiran daidai da hatsi in su yi tsada su shiga cikin kasuwa suna yin bidiyo suna cewa buhun hatsi jika 80 shike. Kowa shi gani dai ku dai kun kace dai kuna goyon baya.
Ina masu yabo ne.
Ina masu yabo. Kuma alhali ba cani ya mai da hatsi jika 80 ba misali. Haka raguna za su kasance billahi allazi la ilaha illa huwa inda ba mu yi ga magana ba nan da sallah sai kaga waɗannan bidiyo ka wallahi tallahi ban kafara. A ce Niger yanzu rago da jikakka 100 baka iya sayan rago. To kuna daga goyon baya kun ce kaza kun ce kaza. Saboda haka dole gwamnati ta ɗauki wannan matakai saboda mi? Saboda cutar abin iya ta zai komo na ga gwamnati da kuma talakawa. Ba wai tunanin na za a ai mai abu shi na adda abi ne kai min ruwanka, a ba wannan na addalili ba. Eh haka nan na ƙasa za ta cewa ƙasa ba za ta ginu ba. In dai da a ce a kai na adda abinka, dole ƙasa tana da enteren haƙƙin da za ta kare wasu abu saboda hitar da wannan abin akai akai zai iya sai yawo abin ya ɓace cikin ƙasa ko ya yi tsada talaka ya gaza sayen shi a koma kuka. Ana fahimta?
Na'am.
To wannan shine makasudi. Kai kanka wanda kaka bugun gaban ka zo ka sai da rago jika 100 an ɗauka an tafi da shi waje, in ka dawo da jikattan 100 wurin sayen shi baka iya su kuma iri ne. To wace riba ta an ka ci? Wannan duka mutane ba su wannan tunani. Guba ce an ka baka. Saboda haka muna nan daram, ba gudu ba ja da baya. Wannan magana daidai ne. Haƙƙina na Nijar, duk abin da aka ga zai cutar da ƙasar Nijar, zai cutar da talakan Nijar, ta ɗauki mataki a kan shi. Babu gudu babu ja da baya, babu kuma wani haushin da mutum za shi muna. In kana so ka zo ka kawai kyamerarka ka ce bai kamata ba, banda wata matsala. Dan ƙasa kake, Ka kada dalilanka, ka kawo kamerar ka. Ni nawa dalili ni ba da na matsayina ɗan ƙasa mai kishin ƙasar Nijar, wanda billahi allazi la ilaha illa huwa in ka tsaga jini na sai ka ga kishin ƙasa. Ni ne da wannan yaƙini, kuma ba zan yi kafara ba. In har ana ganin kishin ƙasa cikin jinin ɗan adam, wallahi tallahi ni in ka tsaga na wujini sai ka gane shi. Dan na sai ina yi na lillahi billahi, kuma ina yi dan ƙasa ta na. Da haka kana da damar da zaka kawo kyamarar ka kai naka bayani da dalilanka. Ɗan ƙasa kake, ba a hana ka ba. Ga abin da kai ko ka hango. In ana hita da ragunan nan akwai ci gaba kaza da kaza da kaza, babu wata matsala. Sai gwamnati ta tsaya ta diba ta gani da tawo magana da taka wace ta cancanta. Talaka su diba da tawo da taka wace ta cancanta. Wannan shine aka ba haushi zaka ba ko ka ce zaka ta zuwa faɗa min wata lalan magana. Ni ho ba bawan kowa nake ba. Da mutane su san da haka nan fa. Ba san wani kai ba kuma baka ci wani da yaƙi ba, balle ka ce zaka faɗa min wanda kaka so. In ka ce zaka faɗa min wanda kaka so, na iya in faɗa ma wanda nika so ni ma. Saboda mani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Da haka mutane suke yi kansu. Bari tunanin rigan malantaka da za a ce malawa ne, wallahi in ka yi mini wadda bai mini daɗi ba, in ni ne ina yi maka haka. Ni ma in rama, kuma a musulunci ban da laifi. In ka ɓace ni, in ga dama na iya ɓace ka, ƙyale kuna muka yi fa. Eh, da mutane su sani. Ɓaci da lalakun magunguna da kuka yi muna ƙyale ku, ba mu tamsa muku. Ganin da muka yi haka ne yayi alheri bisa ga tamsa muku. Amma in mun ka ga dama, in ka ɓace ni sai in ɓace ka. In ka ce min ɗan ƙashin ƙashin kaza, ni ma in ce ma ɗan ƙashin ƙashin, tunda ba gidanku an kaso ni ba. Kuma ba bawan ka nake ba, kuma ubana kowa ya san shi cikin garin Tawa. Da haka mutane suke yi kansu, babu ruwanmu cikin shigantaka. Da ka ce mini tak in ni ne in ce maka. Da haka mutane suke yi kansu. Kenan matsayinka ɗan ƙasa, ni ba hana ka ka huɗu da kaka so ba. Naka bayani, ni abin da an nau bayani na ni faɗi. Kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, talaka na suka ce ai wannan bayani. Wani ya ce wani talaka ya ce, to wallahi tallahi talaka suka ce a ce haka. Ni ba garan kaina na ba ni wanga bayani. Rajin ma'a na sabka daga rediyo na hita na zo bakin kasuwa, talaka suka tare ni suka ce mini malam ga abin da ke gudana, wallahi ya kamata a tsawata. In baka sani ba to yau ka shiya. Shi yasa kuma haƙƙi na muku duk abin da talaka ya ce sai mun kai wannan sako. Da haka ni ba hana ka ka kawo taka kyamara ba da ka ɓata lokacinka ga wani wazabtinka, dan babu ruwana da wazabtinka, dan ba saurare zani ba. In ka kira ni, in ka tayi faɗa min da kaka so, in na ga dama in saurara, ni ma ina iya haɗin mai san maka. Kuma in haɗa maka hiye da yadda zaka faɗa min, in kana tunanin wai ka wai bai iya yi ba. Dan na faɗa muku shegantaka babu digiri na ta da aka karatu. Kowa yana da ita. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ko ne dan adam Allah ya koya mai fajirci, ya koya mai jin tsoro. Da haka in kai mini fajirci na iya ma fajirci. Dan ba bawan gidanku nake ba, su ni kai ba. Kuma ba ciwo ni kai da yaƙi ba. Kuma ba baran gidanku nake balle ka to kai mai iskanci. Da haka mutane suke yi kansu. In za ka kawo kyamarar ka kai naka bayani ba hana ka ba, kuma ba zan shiga cikin maganar ka ba matsayin ka ɗan ƙasa. Amma kar ka shiga cikin al'amari na, ko ka ce za ka yi mini lalan magana wai saboda ni na ce kaza, wai kai dan kana cin riba kaza, ni ma ho zan iya faɗa maka. Da haka ku kiyaye kanku. Wannan shine maganar da zani insha Allah.